Akwai wani daga cikin magabata yana tafiya a cikin dare, dare ya kama shi ya mashi, kawai sai ya samu wani wuri, kawai sai ya kwance shi. Yana kwanciya sai yana shiga wannan gida, kawai sai ga ifiritu, sai ga jinnu guda biyu sun bayyana gare shi. Damun malamin addini ne shi ma, yana da'awa, yana wa'azi, yana kaza, yana duk abubuwa na alkhairi. Kai ne ɗin nan ka cika yawan karatun Qur'ani, kai ne kullum yawan askar ɗin nan, kai ne kana da mutane wa'azi da siya kan yau ƙaryanka ta ƙare, yau zaka mutu, yau zaka kaza. Cikin nufin Ubangiji sai ce kawai Allah ya bashi ilhama, ya nuna mai ga ayoyin da ya kamata ya karanta. Sai kama Bismillahir Rahmanir Rahim. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Yana karanta shahidan lahu, daga riskin zai gudu sai ɓacewa sai halaka. Na san wannan za ku ci ba ku ci wannan kissan ba. Abin ne yake nan, shahidan lahu annahu la, suratul nisa'i ne insha Allah. Ayoyin da ya karanta kenan. Kuma ita wannan ayar, bari in gaya muku kaɗan daga cikin asrarin da ke cikinta. Ita kaɗai ce tilo a cikin Alƙur'ani take da la ilaha illallah a cikin ta so biyu. Ita kaɗai ce, ita aya guda ɗaya tilo, amma a cikin ayan la ilaha illallah ko la ilaha illallah ta zo so biyu. Ita kaɗai ce. Shahidallahu annahu la ilaha, kun ji? Kun ji? Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa again. Sai al azizul Hakim. Buwayiyar aya ce, masu karanta ita wannan aya ha a cikin aljanna siffar su daban ce, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.